Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Hausa Ba Dabo Ba, inda kuke jin mu da Ambassador Aliyu Muhammad Dan Hausan Galadiman Katsina, kuma turakin Hausawan Afirka, inda yake bayyana mana yadda asalin Bahaushe yake gano cututtuka da kuma yadda yake jinyar su da kuma yadda yake magance waɗannan cututtuka ta hanyoyinsa tun kafin zuwan Bature ƙasarsa. Ambassador, mun yi maganganu akan cututtuka da yawan gaske a baya.
Na'am.
Yau ina ga sai mu shiga wata cuta da ita ma tana damun al'umma, kuma har ana ma kamar ba ta da magani, yawanci idan ta kama mutane mutuwa ake yi, kansa.
Ake kansa. To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. A godiya da yabo sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sanar da alƙalami abin rubutu, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Kamar jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda jawabi ya gabata a wajen gabatarwa, mun yi maganganu matuƙa gaya akan, ko mu ce a taƙaice muke shafa kai, amma mun yi dai muhimman maganganu akan abin da ya shafi wato yanayin tsarin kulawa da harkar kiwon lafiya a mahanga ta tunanin Bahaushe, ko mu ce falsafar Bahaushe, ta hanyar nazarin wato cututtuka da kuma tasirinsu da magungunansu da kuma wato alaƙarsu da wato shi magani, ko kuma mu ce alaƙar magani da cuta da kuma yanayin jinya. A wannan duk muna maganganu ne akan dalili na tambaya ko wasu abubuwa da suka shafi aikace-aikace irin nawa wa'yanda nake yi ta hanyar wato da maƙaloli ko mu ce takardu da aka gabata a tararruka daban-daban na jami'o'i da kuma na waje a tsakanin masu sana'ar magani ko masu ilimin magani. To don haka muna ɗan duba wasu bayanai ne a wasu ko kuma wata gaɓa ko wasu cututtuka waɗanda suke yawan takurawa ko kuma damun al'ummarmu. A baya mun yi magana ɗan misali kaɗan akan wato abin da ya shafi hawan jini da siga, kuma yanzu muna magana akan wani misali da za mu bayar wato akan yanda Bahaushe ya fahimci wato ciwon da ake cewa kansa da Turanci, amma a Hausance ake kiran shi wato da ciwon daji ko sabara, ko kuma mu iya cewa ta wani nau'in ma za mu iya cewa shi wannan dajin wato kala-kala ne. Akwai na waje, na ciki, akwai na cikin jiki, akwai na waje. Ana wani zubin ma kamar shi ma gyambon ciki da ake kira ulcer, shi ma duk ana kiran shi wato daji. To amma kuma wannan ciwo da ake cewa kansa, kansa ɗin nan a mahanga ta kimiyya ana kallo wato wata cuta ce wacce take wato kassara jikin mutum, wanda mafi yawa a mahanga ta zamani ba ta da magani. Mafi yawa ma za mu ga kansan nan, in muka kalli yadda sunan yake kamar yadda suka ɗauke ta, akwai kansa kala-kala ce, ba ɗaya ba ne. Akwai kansan nan, akwai ta jini, akwai wadda ta jinin nan, akwai wadda ta shafi fata, akwai wadda ta shafi ciki. Wato akwai dai kansa wadda ake iya gani a waje, daji, ciwon daji na waje, akwai na cikin jiki wanda take bayuwa da wani zubin ma har sai an je an kwashe wa mutum jini. In za a yi wato kula da mutum, ana ɗeba jini a wato a yi transferring ko canjin jini, wato a zo kuma wani zubin ma har ɓargon mutum ana samun matsala a wannan ɓangare na kansa, yana kansara. Akwai ta ƙwaƙwalwa, akwai ta jini, akwai ta fata, akwai ta hanji, akwai ta ƙoda, ga su nan dai da yawa. To mu a mahanga ta maganin gargajiya na Hausawa, wato wanda ake yi a nan ƙasar Hausa ko na Afirka, ana kallon ciwon daji a wajen a mahanga cewa wani shu'umin ciwo ne wanda yake gagarar wato warkewa a sanda ake so, ko kuma aka zaci cewa ciwo ne mai sauƙi. Duk ciwon da ya kama wata gaɓa, aka bi da maganin da aka san ya kamata ya warke, aka yi, aka yi, aka yi bai warke ba. To mafi yawa mu a wurinmu Hausawa shi ake cewa ya daji. Sai a ce, a wane ai ciwon nan daji ne, ai ba zai warke ba sai an yi maganin daji. Ai wannan ba wani ba ne, daji ne. Dajin nan shine cewa wato sai an nemo wasu magunguna masu kawar da ciwo wanda yake bijirewa Wato tsofaffin dabaru sai an nemo su. Don haka a wurin Bahaushe shine tun daga da jiya zuwa yau, yanda yake fahimtar wannan, ba za ka zo don mutum yana fama da ciwon, ko da ciwo ne irin kansa ɗin nan na nono na mata da yake kama nonon mata.
Mm. Haka.
To ba za ka zo ka ɗebi maganin da ake sha na ƙuraje ko na wani ciwo dai da yake saman fata ko kuma na wani abu na saɓe kumburi ka ce shi za ka ba da ba.
Na'am.
A'a, wannan maganin shi daban yake.
To. Sankarar nono.
Mafi yawa za a ga Hausawa suna ba masu ba da maganin ciwon daji daban suke, kuma wani ma har sun yarda da cewa wani ma baya shiga maganin wani.
To.
Amma wannan ina magana ne a tsakanin Hausawa.
Na'am.
Don haka shi Bahaushe a mahanga ta farko ya fahimci cewa ciwon daji wani ciwo ne wato wanda yake gagara badau ta hanyar wato wani ciwo ne da yake zama shu'umin ciwo wanda baya jin magani sai an yi maganin da yake da alaƙa da shi irin shi.
Haka.
Kaga kenan ba kowane irin magani ake yi wa maganin wato kansa ba ko sabara ko daji ba.
Kansa ba. Haka. Haka.
A mataki na biyu, shi wannan ciwon daji dole ne Bahaushe yana so sai ka zauna ka yi la'akari da irin tasirin da ya yi ko gaɓar da ya kama.
Mm.
Misali, idan aka zo aka ce yau ga ciwon kansa na nono ya kama mace, ana za a yanke, za a yanke, tunda shi ƙa'idar sai dai a yanke.
Mm. Na'am.
To shi Bahaushe ba a yankewa, kuma wannan ba abu ne na mamaki ba, abu ne da ɗaɗɗe sananne.
To. Eh, wato ku in ya kama ba a cirewa kuma ana nasara.
Mu ya kama ba cirewa ake ba, ba a cirewa, ana warkewa.
Eh?
Ban mancewa, Allah ya saka da alkhairi, akwai wani babban mutum a cikin mutanen Kanan nan.
Na'am.
Abin alheri ne ya yi.
Mm.
Abin alheri ne ya yi, sarkin dawaki mai tuta.
Na'am. Eh.
A cikin unguwa, shi yasa na kama sunansa.
Tunda abin kirki ne kamar yadda ka faɗa, eh.
Eh, abin kirki ya yi. Kansa ya kama wata mata a nonanta.
Mm. Haka.
Aka zo ana ya za a ya za a yi.
Mm.
Matan nan dai sai da ya kai ga ni kaina waɗanda muka je da su a ga lalurai. Wasu wallahi akan idona wallahi na ga suna kuka.
Mm. Saboda tausayi.
Saboda ni ma na daɗe ban ga ciwon daji ko kansa na nono irin wannan ba.
Mm.
Ya fashe, ya ɗaɗe, ya fara zaganyewa. Ya ce ya ɗauki nauyin aje a yi mata magani.
Inna lillahi.
Allah saka mashi da alkhairi.
Amin. Na'am.
Da na zo na kalli wannan baiwa Allah, na ce ya aka bari har wannan lalura, wannan ina so ne in fito da tasiri irin yadda ciwon yake tasiri da tsakanin kuma masu maganin gargajiya yadda abin yake shu'umi.
Mm. Mm.
Sai na ce ya aka bari har ciwon ya kawo haka, sai aka ce ai akwai wani mai maganin gargajiya, mai kasan masu maganin kansa a ƙasar Hausa ko mu ce ciwon daji, akwai mai maganin da zai ba da magani in ya kai 100 cututtuka 100 zai ba, amma fa da kuturta da ciwon kansa daji kenan da kora da maganin hauka ko karya sihiri ko aljanu, to ba kowa yake shiga hurumansu ba, saboda tunaninsu akwai kome.
Mm. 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 Mhm. Eh. To. Mm. Na fi gane.
Akwai kome.
Wato zai iya dawowa kan mutum.
Eh, daji ana ɗaukar maganar dajin nan da ake cewa ciwon daji ko sabara, wato ana nufin wani ciwo ne ko dai ya kasance aljanu ne suka haifar ko kuma ba aljanu ba ne, ciwon ya zama tafiyar ruwa yake ya je ya dawo, ya je ya dawo.
Eh. Mm.
To dama ko a musulunci in mutum ya duba irin su Waƙayatul Insani min aljinni wa shayatin, ya duba irin su Aljinnu Kaifa na Fahamal Jun, ya duba irin su Sarimu Battar, ya duba irin su ga sanan dai Tazkiratul Ulul Albab, littattafai dai da suke magana akan jin wato wani abu na magani na sanin aljanu, zai ga cewa a musulunci ma an yi magana aljanu suna zuwa su raɓu da lalura idan suka fahimce ka da rauni ko na imani ko na wata gaba, suna lafewa su saji.
Mm. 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 Mm.
Kaga Bahaushe kenan tunanin shi ba ma haka kawai ba ne.
Mm.
Addini ya tabbatar da wannan.
Haka kuwa aljanu suna shiga.
Aljanu suna shiga wannan gwadalan ko wannan ciwon, sai su zo suna lasar wannan yadda suke zuwa suna sunsuna masai ko suke shan jini, suna zuwa suna lasar ciwon da ya zama mugunya ciwo, sai su hana ciwon ya warke, suna amfana da wani abu.
Mm. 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 Eh. Tunda suna amfana. Wayyo Allah.
To Bahaushe shi tuntuni ya yi nazarin shaiɗani zai iya zuwa in gaba ta samu matsala ta fara rurewa, Sai ya zo ya shiga ya ƙara wa Borno, ya ƙara wa cutar yawa.
Mm. Ya shiga. Barna dawaki. Mm. Na'am.
Don haka Bahaushe yake tanadar irin waɗannan. To wannan mata da ne bincike sai aka ce ai ainihin mai yin maganin tun da ya ba da magani kafin ya ba da ya ce da sharaɗin ba za a haɗa mai magani ba.
Mm. Mm. Mm.
Hausawa suna da wannan al'adar kuma da duk mutane na Afirka wanda suka san wannan abubuwa na maganin gargajiya sai da abubuwa ne na al'ada suna da wannan tsarin.
Mm. Mm.
Banda ma yanzu da aka samu wayewar kai muke ƙoƙarin bin sawun zamani kuma muke ƙoƙarin shiga tsarin addini da tsaftacewa da kore abubuwa na najasa da camfe-camfe da jaye-jaye.
Haka. Haka.
Don haka ciwon wannan ciwo aka zo aka ce ai gashi gashi duk wanda aka je aka ce wane ne sai su ce a'a a koma wajensa.
Mm.
Sai na ce to tunda ba shi ya halicce ki ba, ba shi ya halicce ni ba, zan ba da magani.
Eh. Allahu akbar.
Duk abin da ya iya ya je yi, ni dai na tabbatar ko matsayin mala'ika bai kai ba, bai kai ma na aljani ba, yana nan matsayin shi na ɗan adam.
Mm. Mm. Na ɗan adam ne irina.
To Allah ta'ala ya taimaka wannan kimiyya ta Bahaushe dole ne nazarin abin da zai fara yi. Misali bari mu ɗauki yadda Bahaushe yake magani yake kawar da wannan ciwo na daji.
Mm.
A da can a ƙasar Hausa idan Bahaushe ya zo sai ya fara yin wannan korar inda shaiɗani sai ya ba da magani na sha ko na shafawa ko na hayaƙi domin a samu shamaki tsakanin wannan mutum da iska.
Na'am. Mm.
In an tabbatar, in ma ba a tabbatar ba zargi ne sai a fara ba da wannan.
Sai a fara.
Idan kuma ba ma wannan ba to wata gaɓa ce gata to sai a zo kamar misali da za ka samu wani ana cewa gyambo ko wani shi ma kansa irin na nono.
Mm.
To idan aka tashi akwai sukan yi amfani da wato idan aka tashi za a zo sai a samu kanwa, kanwa wannan da ka sani.
Haka. Mm. Mm.
Amma ma a da nake magana yanzu ba wannan hanya ake bi ba.
Mm. To.
Sai a zo sai a zuba ta.
Mhm. A cikin ciwon.
Eh, idan aka zo za a zo za a wanke. Wajen wanke wannan akwai ƙyasuwa ko balasana ko kuma guga masu.
Mm.
Sukan yi amfani da shi. Yana da yawanci shine a din a matsayin Hausawa a da.
Eh, kamar ƙyasuwa haka.
Yauwa to yana da zafi ko mu masu noma in suka yi sara shi ake sawa ko yaƙi ko makami sai jini ya tsaya.
Yana da zafi ma an sa. Mm. Eh, eh. Sai jini ya tsaya. Gaskiya ne.
To sai a zo sai a zuba a wurin a wanke, a wanke, a wanke, a wanke.
Gaskiya ne.
In aka zo aka yi wannan sai a kawo kanwa sai a sa, sai a ɓatta. To ita kanwar wannan duk wani mataccen nama da zai yake hana ciwon ya warke in ta shiga za ta kame shi ta riƙe shi.
Ita kanwa me matsayinta? Eh. Mm.
To gobe in aka zo za a kwance za a wanke. To kanwar za ta taho da ruɓaɓɓen naman da ya sa da in aka sa magani yake sa wurin ya ci gaba da ruriya zai riƙa kwakwaɓowa za ta riƙa tahowa da mataccen nama.
Baya so. Mm.
Kamar yadda yanzu in aka je duk sai an cire wurin da yake da matsala kamar da shaida ake yi na nama kenan.
Mm. Mm.
In wurin ya riga kamar haɗari mutum ya wuri ya kume.
Mm. Mm.
To sai a zo sai a feɗa kamar yanzu a zamanance a asibiti kenan.
Haka.
Sai a cire wurin duk inda nama yake sai a cire.
Mm.
Bayan an cire sai a zo sai a yi dashe na nama kenan na tsoka na wurin abin da yayi.
Haka.
A yanko ko wani sashi na wani ko nashi sai a dasa.
Mm.
To su ma Hausawa a da to wannan wurin yashewar da ake su kuma shine za su yi amfani da abin da zai ciro duk naman da baya da rai.
Mm. Kanwa za ta ciro shi.
Eh, kanwar za ta sa ya bambanta kansa.
In an zo wankewa da ruwan ƙyasuwa.
Eh, to in aka zo wankewa sai a cire. Sannan sai a zo sai a ɗora magani. Haka duk sanda za a yi za a wanke za a zo a wanke a sa wannan sai a cire sai a ɗora magani lokaci lokaci har sai wurin ya ciko nama mai kyau zai riƙa cikowa shi kenan ya tafi ya tafi.
Mm.
To don haka waccan mata da makamantan wannan farko wannan lalura sai na ce to tunda har wannan abin ya faru haka to abin da zan fara dakatarwa shine dalilin bayanin.
Mm.
Shine abin da zai taka wa yaɗuwar ciwon birki.
Mm.
Ba wai lalle lalle a warke ba yanzu.
Haka.
Sabida haka sai aka sami wato magani wanda yake shi abin da zai yi duk wani ruwa da yake matacce zai ƙame. Zai sa jiki maimakon rurewa da kumewa da buɗewa wani ɗanyacewa jiki ya fara tsanewa.
Mm.
Daga nan kuma shi ne zai kai ga naman wurin shi ma ya fara canza kala.
Mm.
To duk Bahaushe, ba wai ni ba nike magana. Ina magana wannan kar in ba da bayani ne akan ilimin wani, ba ni da ilimin, ba ni da sani.
Tsari ne na Hausawa nan.
To akan abin da na sani shi yasa muke wannan bayani don a gane falsafar wato maganin gargajiya a mahangar tunanin Bahaushe, ko yanda suke bi suna gano kaza, ba wai da ka suke yi ba.
Haka.
To don haka idan aka zo maganar harkar jini, kansa na jini, akwai mutanenmu ba da yawa, ba ma ni kaɗai ba, wanda tun kafin a haife ni ake magance irin waɗannan abubuwan.
Haka.
To lallai haƙiƙa akan yi ƙoƙari, akwai nau'ikan magungunan da suke zuwa su ƙalubalanci cututtuka na jini kowane iri ne.
Tabbas.
Kowane iri ne. Don yanzu la fahara masha Allah la quwwata illa billah, a ƙasar Hausa da iyayenmu da mu, ni ma ina ciki. Ni dai a tunanina babu lalurar da za a zo da ita a ƙasar Hausa a yi nazari na musamman a ce babu maganinta. Ni a wurina babu ita a duniya.
Allahu akbar.
Hujja akwai daga addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa babu wata cuta da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sauka ko ya saukar a doron ƙasa face sai da ya saukar da maganinta. Man alima alima, man jahila jahila, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba.
Shikenan.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewar in za ku yi magani, ku yi magani da abubuwa masu ɗabi'a. Domin shi jiki yana da ɗabi'a, ma'ana jiki rai gare yana da ɗabi'a irin tashi. Su ma cututtuka suna da ɗabi'a, kuma abubuwan da za a shiga wa jiki da abubuwa masu ɗabi'a za su fahimci jakunan jikinku domin su ma masu ɗabi'a ne. Ba abubuwa preservatives, abubuwa chemical ba, waɗanda ana neman sinadari kamar yadda ake faɗa a kimiyyance na wani abu na ɗaci, antibiotic mai ƙarfi, irin su misali, tunda duk duniya an yi ittifaƙan ba antibiotic sama da abubuwa masu ɗaci. Shi yasa duk wani maganin da yake antibiotic za ka ji shi da ɗaci, ko dai su sanya shi cikin kwarkwaro an ɓoye shi, ko kuma ka sha shi ka ji ɗacin, ko kuma a shigar mai da kimiyya ta zamani kamar yadda mu ma a ƙasar Hausa a baya muna da wannan kimiyyar wajen cire guba da rage guba.
Na'am.
Meye guba? Duk abu mai ƙarfin ɗanɗano shine su a kimiyyance ana zuba wasu abubuwa da za su sa sai ka ji ba ɗacin, amma ɗacin yana nan. To mu ma a da ana amfani da zuma a magani mai ɗaci, ana amfani da siga rawar doki, sannan ana amfani da kanwa tana cire guba da dai makamantansu. Da daidaita aikin magani ya je a yi dakon maganin, kuma bayan nan a hana maganin in yana da guba ya aiki. Amma bisa ma'auni na ilimi na meye aka zo da shi ɗin. To don haka wannan ilimi da ake bi na magana ciwon kansa, to wannan maganan na jini, to akwai abubuwan da in sun yi nauyi za a daidaita su sai su je su gyara wannan abun. An sha da yawa da yawan mutane ana zuwa a kai mutane ƙasashen waje. Jirgi ma da za a kashe a tafi a je a yi wa mutum aiki, banda kuɗin da za a canza miliyoyi suna nan da yawa. Amma sai a dawo sai a ce ai bayan shekara ɗaya sai an koma an kuma kashe wannan kuɗin. Wanda a nan baya-baya akwai wasu wanda ba a kama suna wanda suka je Indiya aka je aka yi operation ƙari a cikin ciki. Wallahi girman ƙarin sai jaririn da ya samu lafiya, kulawar iyaye na ya kamata, sannan za a samu jariri mai girman wannan ƙarin a cikinta. Hannu ne na ba Indiya, babban mutum, amma kan ƙarin daga farkon shi zuwa ƙarshensa haka.
A ciki a hannunsa.
Sai da ya raba hannu ya aka ɗauko shi. Ajiya Allah na ƙaddara mara kyau a cikin cikinta. Amman ƙarshe tana dawowa ba ta fi shekara ɗaya da rabi ba. Sai ga wannan ƙarin ya kuma dawowa, wasu sun ƙara yaɗo.
To ina ga ambassador, lokaci ya yi dole mu gintse a nan, amma da mun dawo a shiri na gaban Allah da za mu ɗora mai kallo, in Allah da ba za mu kauce a wannan gaba ba, a kai za mu ɗora.
Na'am, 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 na'am.
Ina fata ambassador ba zai manta ba, da mun zo sai mu ɗora a kai.
Allah ba mu iko.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ake bayarwa.
Masha Allah, Allah ba mu iko, Allah ba mu iko.
Mai kallo da sauraro sai ai haƙuri, lokacin ya cin mana. Bisala.